Lokaci ne gudu. Oh, ina da ko ba ganin ka ne a ciki ko? Oh, lokaci yayi? Oh, 'yan mintunan da kuke. Ai to abin yana da ban mamaki ne a ce wai ka auro mace wai 'yar Shi'a ce. Me shi'ar? Me shi'ar tukunan na zo? In an ce Shi'a, me ake nufi da Shi'a? Shi'a kalma ce da ta fito bakin manzon Allah. Kafin duniya ta san wani abu Shi'a, ma'aiki ya fara cewa shi'atuka ya Ali, shi'arka ya kai Ali. Ku duba cikin tafsir, shi yasa na tafasiru da yawa, shi yasa ban rufan ku zuwa tafsirai daban-daban ba. Ku je ku duba tafsirin Imam Shaukani, Al-Fathul Qadir, babban littafin tafsiri abin alfahari, ya zuba karatu a cike da yawa. Fathul Qadir, tafsirin Imam Shaukani, a tafsirin lam yakun alladhina kafaru, suratul Bayyina, da Allah yake cewa, da Allah sauka da innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Je na ga muku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Imam Ali a cikin sahabbai, ulaika hum khairul bariya, sai ma'aiki ya ce huwa anta wa shi'atuka ya Ali, ai kai ne khairul bariya da kai da shi'arka. Yace antumul faizuna yawmal qiyama. Yana nan duk Imam Shaukani ya tabbatar da riwayar hadisin da bayanin a ciki. Yace ku ne masu kuna da babban rabo gobe kiyama. Anta wa shi'atuka, da kai da shi'arka ya Ali. Shin ɗan shi'ar yanzu me suke cewa? Su shi'ar waye? Ba imamiyya suke cewa ba? Ba su shi'atu Ali suke cewa ba? To dan me yasa zamu ko ma'aiki ne yace ku shi'ar kai Ali da kai da shi'arka, bi ma'ana kai da jama'arka, masoyanka, mabiyarka, ma'anar kalmar shi'a kenan. Qur'ani ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Daga cikin jama'ar Annabi Nuhu akwai Ibrahim ma a cikin dangi ne. Kenan Allah na ma'aiki yana so ya nuna ashe kalmar shi'a jama'a, mabiya Ali, masoya Ali. Kowa ya san abin da ya faru bayan wafatin ma'aiki, kowa ya sani, tarihi ya tabbatar da shi. Yaya aka yi a wannan lokacin mabiya Ali suka ware kansu? Tun a wannan lokacin aka fara samun mabiya Ali daban. Tun a wannan lokaci ma'aiki yana wafati ko sati ba yi ba, mabiya Ali suka bayyana ƙarara, waɗanda ba sa ra'ayi da Ali suka bayyana ƙarara. Ko sati da wafatin manzon Allah, wallahi Imam bai na'ib, ko sati ba yi ba, mabiya Ali suka bayyana ƙarara, waɗanda ba sa ra'ayi da Imam Ali suka bayyana ƙarara. Ga Amir ibn Tufail dan Imam Ali, nace wallahi ina tafiya cikin Madina akwai inda idan nabi yace akwai anguwar da ba na bi, ina wucewa sai su ta jifa na da dutse. Sahabin manzon Allah fa, saboda wai yana son Ali, yace jifa na suke yi da dutse. Kaga kenan ma'aiki daga wafati abinda ake gudu ya faru, musulmi suka rabu, mabiya Ali da to ma'aiki kenan me yasa tun kafin wafatin ma'aiki yace anta wa shi'atuka? Saboda haka kalmar shi'a daga bakin manzon Allah ta fito, yawa in ba ku sani bane ba. Kuma ku duba cikin tafsirin Imam Shaukani, Fathul Qadir, kowa in yaje ya duba. Alhamdulillah yau lokacin waya ne, ba ƙarya, ka je yanzu nan ka je kai download, one CD ya ishe ka. Kawai shiga abin nan ka rubuta Fathul Qadir lil Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala, za a zuba maka tafsiri mai ban sha'awa. Ka duba cikin suratul Bayyinati, za ga wannan nassin da hadisan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ma'aiki ya fara cewa kai Ali da kai da shi'arka, mu ku masu rabo ne a aljanna. Saboda haka ko da ƙarya wa'annan mutane yanzu suka ce mu mabiya shi'a Ali ne, sai mu ce ya za mu ƙaryata su? Muna da hujjan ƙaryata su? Saboda haka yan wami wa kan adalci. Dan ka je ka shari'a ta yadda ka auro Kirista, sai kana magana wa ka auro wadda take gadara da cewa tana bin gidan Ahlul Bait, wai shine ake lalabe waya za ka yi da ita? Alhali shari'a ta yadda ka auro Kirista mai shan giya, mai ɗaukan Bible ta tafi church ta yi fitsari ba tsarki, amma shari'a ta da ka auro ta yanzu ka ajiye ta yanzu da hukuncin shari'a da hukuncin Alqur'ani, sai ake laliban wai wadda take ikirarin ita masoyiyar manzon Allah ce da iyalan gidan ma'aiki, ake laliban wani ka auro ta ya za ka yi da ita? Ya ilahi illallah, ya ilahi. In wa ina muke so mu kai musuluncin nan ne? Ya muke so arna su ta mana dariya ne? Yau mun waye gari ƴaƴan gidan masoya gidan manzon Allah su ne abin kyamar mu. Yau gashi yau kaje shugaban ƴaƴan tsofaffin shugaban ƙasa, ba wannan shugaban ƙasar da yake kai ba, yau ƴaƴan Rawlings ka isa kai musu wulakanci a ƙasar nan? Wallahi yanzu ka tafi prison. Ƴaƴan Akufo ka isa kai musu wulakanci yanzu? Yanzu ka tafi prison. Ko mai son su wallahi ko mutum yake son ƴaƴan Kwame Nkrumah yanzu wallahi ya fi ƙarfin ka. Yau a ce ƴaƴan Kwame Nkrumah su ne abokanka, kana ji inda zai shiga kai ka isa ka shiga?
Ko ba ku gane haka ba? To sai a wayi gari a ce 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masu son jikokin ma'aiki sallallahu su za mu mayar baya? Dan ba ma mazhabar su shikenan sai zama a ƙarya suke, su abin da suka faɗa ba daidai ba ne ba. Jiya na faɗa, in suna kuskurewa sun kuskure, in akwai wanda ya kuskure a gyara masa. Kowa kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adam khata'un, duk ɗan adam mai kuskure, wa khairul khata'in at-tawwabin. Tunda ma yake ce kullu, bai face da kowa ba, bai cire kowa ba. Inda kai ba manzo ne ko mursali ba, sai kai kuskure. Saboda haka kuskuren mafi alkhairin mai kuskure shine mai tuba. Dan haka dan me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya furta abu a batar mana da lissafi? Ina so dai ku sani, in ba ku sani ba yau ku sani, kalmar Shi'a wallahi daga bakin manzon Allah ta fita. Masdarin kuma akwai sauran tafasir, zan sake rufan ka, ka je kuma ka sake dubawa, shi ma ka gani a cikin Suratul Bayyina. Haka za ka gani ma'aike ce anta wa shi'atuka antumul fa'izuna yawmal qiyama. Ai kai ne da kai da shi'arka Ali, ku ne masu rabo gobe kiyama. Saboda haka idan Shi'a an ce mutum Shi'a ne, ka ana nufin wai masoyin Imam Ali. Saboda haka me laifin dan ya so Imam Ali? Yanzu kai baka son Imam Ali? Muna son Imam Ali, amma dan son Imam ba shi ke nuna cewa wai sai ka shiga mazhabar Shi'a ba. Ba shi ke nuna wai sai ka shiga mazhabar Shi'a ba. Amma dole ka so Imam Ali, ba haka ba imaninka akwai gibi a ciki. Ba yadda za imaninka cika babu san Allah cikin ka, dan Qur'ani ya umarce mu da son su. Qul ma as'alukum alayhi min ajrin illa al-mawaddata fil qurba. Al qurba ahli bait, dole sai mun so su sannan imanin mu zai cika wajen Allah. Saboda haka mu kiyaye kanmu ƴan uwa. In ka samu mace ka za ka aura dan tana mazhaban ahli bait, roki aure abinka. Wataƙila ban kai sa'a sharifiya ce, kaga sai ku ta haifin ƴaƴa sharifai. Na'am, to shi Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka mu kyakkyawan.